Rahoton jaridar nan ta Daily Nigerian ta bayyana cewa Sanata Elisha Ishaku Abbo, ɗan majalisar dattawan nan da ake zargi da dukan wata mata a shagon siyar da kayayyakin tsiraici a Abuja, yana ɗauke da cutar ƙanjamau.
A rowa wata tafi wata.
Saboda wannan ciwo da yake fama da shi, kwalejin horon sojin ruwa da ke One Port Harcourt ta hana shi admission a shekarar 2004. Elisha Abba, wanda ke wakiltar mazaɓar Adamawa ta Arewa, ya bayyana a wani bidiyon leƙen asiri inda aka gano shi yana marin wata mata da ke ƙoƙarin bashi haƙuri a shagon. Wannan bidiyo da aka ɗauka ranar 11 ga watan Mayun 2019 ya faru ne gaban jami'in ɗan sanda, amma ko uffan bai ce masa ba, illa taimakawa da ya yi wajen cin zarafin matar. A ranar 9 ga watan Fabrairun 2004, Elisha Ishaku ya kai ƙarar kwalejin horon sojin ruwa da ke On Port Harcourt kotu kan hana shi shiga makarantar, duk da cewa ya ci jarabawar shiga saboda dalilin cewa yana fama da mugun cuta. A ƙarar da ya shigar, inda mataimakin shugaban ƙungiyar lauyoyin Abuja, Barista Jude Okeke, ya wakilce shi a babbar kotun tarayya da ke Abuja, Sanata Ishaku ya buƙaci kotun ta yanke hukuncin cewa wannan abu da kwalejin ta yi na hana shi shiga saboda lafiyarsa a matsayin take haƙƙinsa na ɗan adam, kuma hakan ya saɓa wa dokar ƙasa. Amma ba a san yadda suka ƙare ba.
A rowa wata tafi wata.
A ɓangare guda, shugaban majalisar dattawa Ahmad Ibrahim Lawan ya kafa kwamiti na musamman domin bincike cikin bidiyon da ya yaɗa a kafofin sada zumunta, wanda ke nuna sanatan Elisha Ishaku mai wakiltar Adamawa ta Kudu yana dukan mace.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.